Annabi ya ce ku kyautata sunayenku da sunayen iyayenku, domin da shi za a kira ku ranar kiyama. Ran da ka mutu, idan an gabatar da kai wajen Allah, mala'iku da sunan da ake kiranka da shi za su gaya ma Allah. Za a tambaye su da sun ɗauki ranka, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce za su yi sama da ran. Idan ran mutum ya kirki ne aka ɗauka, ko mutumin kirki ne, da an je sama na farko, in ji Annabi, yana nan hadisin cikin Maza Ba'dal Maut. Da an je sama na farko, sai mala'ikun sama na farko su ce, wani irin ƙanshi ne muke ji haka? Sai su ce, ai wani ne ɗan gidan wani, yana da alheri kaza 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 kaza, sai sa kuke jin ƙanshi haka, ran shi muka ɗauko. Sai su yi sauri, sai su buɗe ƙofa. Haka za su je sama ta biyu, sama ta uku, har a je a yi saving ɗin ran a cikin wa? Illiyin. Allah ya kai mu lafiya. Idan suka ɗauko ran fasiki, ɗan banza kenan ko, da sun je sama da farko, sai mala'ikun sama da farko su ce, wani irin wari ne muke ji haka? Sai su ce, ai wane ne ɗan gidan wane, sunansa ma kaza. Sai an kira sunan banzan da ake kiransa. Masharranci ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne. Sai sun tafi sharransa za su yi ta faɗi. Da haka yanzu za mu zo mu je ne a mashi rajista a jahannama. Sai mala'iku su ce, to ba nan ba, ku can da shi, ba za mu buɗe ba, ba za mu buɗe ba. Haka za a yi ta kici-kici, ba za a kai ran zuwa ga inda za ta je ta samu rahama ba, sai inda za ta samu azaba. Da sunan banzan da aka laƙaba maka ka mutu da shi, da shi za su kira ka, da shi za su kira ka. Su ya gwalgwal, su waye waye, an fahimta ai, su wizi, an ce wani wai wizi ne. Kana mutuwa sai su ce, to ai wizi muka ɗauko, wizi muka ɗauko. Wallahi mala, so da haka wallahi ku kiyaye, ba daidai ba ne wani ya kira ka da sunan banza ka amsa. Kai cancel ɗin wannan, kana da sunanka. Eh, ya gwalgwal yana cikin su? Yare ne ko? To shikenan, banda ya gwalgwal, ga wani bafulatani ya min gyara. An fahimta? Su wizi, su waye, an gane ai. Baka na wani malami ya ce su Bob Siriri. Allah ya kyauta. Da haka kaga ashe yana daga ciki, kuma suna na bin wa? Na bin mutum. Wannan sunan na banza sai iya binka. Da haka wannan yana daga ciki. Allah ya ce tir da sunan da za a sama mutum na fasikanci bayan ga sunansa na imani, shine bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun, wannan fa azzalimai ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala tajassasu, ku daina bin diddigi, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar ɗayan ku su riƙa gulman shashi, inji Allah. Bin diddigi, me bin diddigi? Eh? Le eh? Kwakwaf ko? Kwakwaf. Bin kwakwaf na gaskiya ko na ƙarya? Na gaskiya ne fa, abu kwakwaf ne a tabbatar gaskiya ne. Wannan ba laifi ko? Wato bin diddigin da kana so ka gano aibin mutum. An fahimta? Bin diddigi. Shi yasa wato duk magulmaci ba zai zauna lafiya ba. Har ya koma ga Allah in bai tuba ba, Allah zai cire mai natsuwa a tare da shi. Saboda a kullun tunaninsa shine idan baka kowa ma baka yarda da shi ba ne. Yau kowa ne ya zo ya fita, sai ka ji ya shigo shi da Allah, kowa ne ya faɗi magana a kaina. Wannan sunan shi mai bin diddigi. Da Allah me ya ce? Me ya ce? Ina ruwanka? Ba a kasa da kai ba, ka ce za ka kwashe. Ba ruwanka a ciki. Sai ga yana dan Allah me wane ya ce a kaina. Kuma da za a zo a faɗi wani abu, sai ka ji ana cewa wallahi ni na san yayi magana a kaina. Ha, to ina ruwan shi da kai? Wani ni na san yayi. Ashe dama, shi yasa ba za ka taɓa zama lafiya ba. Ba za ka zauna lafiya ba. Saboda kana gulman mutane, to kai ma ka san sun yi naka. To a wannan babin kaga a nan shi ne yake cewa kar ɓangaren su yi wa ayar bai karasa ta ba, sai yanke ta, saboda ya san cewa galibi mutane mahaddata ne. Inda ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da, karashin ayar shine ayuhibbu ahadukum an ya'kula me lahma akhihi maitan fakarihtu. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Allah ya ce fakarihtumuhu, Kun kyamaci haka, ba kwa so idan ɗayan ku ya mutu ku yanki naman sa ku ci. Allah ya ce to wannan gulman da kake yi ma ɗan uwanka, to tamkar kana yankan naman sa ne kana ci. Ai mun taɓa kawo wani hadisi a nan, wasu mata guda biyu sun wuni suna azumi. Wani ya zo ya samu manzon Allah da sauri, ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullah, ga fa wasu mata can guda biyu sun wuni suna azumi, an sha ruwa, azumi ya ƙi karyewa. Sun karya azumi amma azumi ya ƙi karyewa. Me yake nufi da azumi ya ƙi karyewa? Sun sha ruwa amma kishi ya ƙi tafiya. Sun sha ruwa amma ba alaman kishi ya tafi. Ai ka san an shiga bala'i. Suna ta haki. Sai aka baka samu annabi aka ce, ya Rasulullah, ga wasu mata can fa sun sha ruwa, sun yi azumi, sun sha ruwa, kishi ya ƙi tafiya. Sai annabi kawai sai ya juya ya ci gaba da harkokinsa. Mutumin su ya wuce, ya sake dawowa da su, ya ce, ya Rasulullah, ina ma tunani sun mutu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a je a taho min da su. Sai aka je aka taho da su, ba su mutu ba. Suna ta haki kamar za su mutu, rai a hannun Allah, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Ko ba haka ba ne? Da ba hannun Allah yake. Da aka taho, sai annabi sai ya kalle su, sai ya ce, a ɗauko min ɗan plate haka. Sai aka ɗauko. Sai ya ce ma ɗayar, eh yi amai. Sai ta yi haka, sai ta yi amai, sai ga gundulan nama haka da jini-jini ya zubo. Sai ce, ke ma yi amai. Ita ma sai ta yi irin aman da wancan ta yi. Sai annabi sai ya ce, to kun gansu nan, sun yi ɗau azumi da halattaccen abu, sun yi buɗe baki da haramtaccen abu. Sai aka ce, Rasulullah, kamar ya? Sai annabi ya ce, ba su gushe ba suna azumi suna gulman ƴan uwansu, suna ta gulma, suna ta gulma, ga azumi a bakinsu amma suna ta gulma, suna ta gulma. Annabi ya ce wannan shine naman da suka ci na ƴan uwansu. Abin bai yi muni ba? Ya yi muni. Ya yi muni. To kai ma mai gulma ka ci gaba, kai ma wata rana sai ka karya azumi ya ki karyewa. Eh, ni ka zo waje na ba zan ce kai amai ba, dan ni ba manzo Allah ba ne. Cewa zai ka je kai ta yin siga fari sai da hali. An fahimta? Allah ya kyauta. Da haka wannan yana daga ciki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, inna min sharrin nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyama. Lalle mafi sharrin mutane masu mummunan masauki a wajen Allah ranar kiyama, man wadda'ahu nasu aw tarakahu nasu, su ne wanda mutane suka yi ban kwana da shi ko mutane suka bashi, ittiqa'a fuhshihi, saboda tsoron alfashansa. Ma'ana mutane sun kaurace masa saboda muguntansa, mutane sun kaurace masa saboda mugun halinsa. Annabi ya ce duk duniya ba wanda ya kai shi sharri, kuma ba wanda ya kai shi munin masauki a wajen Allah. Kun san irin mutanen ake, akwai wanda zaka samu da yawa mutane sun kaurace mu'amala da su. In kasuwanci ake, an raba gari, in gida ne an raba gida, in menene an, saboda me? Mugun halinsu. In makwabta ne, ɗayan ya tashi ya ban mai gida. Mugun halinsu ya sa an ƙaurace musu. Annabi ya ce irin wa'innan mutanen su ne mafi sharrin mutane a doron ƙasa. An ƙaurace musu saboda mugun halinsu, mugun ɗabi'ansu. Annabi ya ce sun fi kowa mummunan masauki ranar alkiyama, ba su da mu'amala mai kyau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, ibadallah, lalle bayan Allah, inna Allah wa wada'a al-haraja illa man iftarada bi irdi aqihi wa zalika allazi haraja aw halaka. Ya ce ba ku bayan Allah, Allah ya aje duk wani zunubi ga bayansa. Ma'ana Allah ya iya yafe duk zunubi ga bayansa, ma'ana ya aje ki muku hisabi a kansa, ya aje ki kama ku da laifi a kansa, sai wanda ya yanki mutuncin dan uwansa shine wanda Allah kuma ba zai aje ba, sai yayi hukunci tsakaninku. Fazalika allazi haraja, annabi ya ce shine wanda fa yayi laifi, aw halaka kuma ko kuma ya halaka. Kun fahimta jama'a? Mutane sun isa, ma'ana nan laifi Allah yana yafewa, amma banda laifin cin mutuncin dan uwanka. Amma laifi tsakaninka da Ubangiji, wannan Allah yana yafewa. Amma laifin taba darajar mutuncin dan uwanka, Allah ba zai yafe ba, sai ka je ka nemi wa yafiyansa. Wa subhanallah, wani kuma har abada ba za ka gan shi ba. Wallahi sai kun je kiyama. Wani ka ci mutuncinsa kuma ya tafi, wani ma ya mutu. Wallahi ba yadda za ka nemi yafiyansa kuma sai kun je can.
Ka ci mutuncinsa, ka masa sharri, ka mishi kazafi, ka mai kage, ka yi gulmansa, ka masa annamimanci, ya mutu kuma. Kai, mafi munin ma fa annamimanci, ko da yake za mu zo wajen. Kuma gashi ya mutu. To yanzu ina za ka same shi ka nemi gafaransa? Kuma baka daina ba, ka ci gaba. Duk da ya mutu baka daina ba, ka ci gaba. Subhanallah, laifin yayi girma. Ko kun san cewa duk wannan halin shi ya hana musulmi zama lafiya yau? Wallahi wannan halin shi ya hana musulmi zama lafiya. Allah ba zai ban mu zauna lafiya ba muddan wannan halayyan ba mu daina shi. Kin ƴan uwanmu, gaba da ƴan uwanmu. Wa fil hadisi, ya zo cikin wani hadisi, annabi ce kullul muslimi alal muslimi haramu damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan musulmi akan musulmi haramun ne mutum ya taɓa mutuncin, ya zubar da jinin musulmi dan uwansa, wa maluhu, ko ya kwashe dukiyar musulmi wa dan uwansa, wa irduhu, ko ya ci mutuncin wa dan uwansa musulmi. Wannan haramun ne, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mafi yawanci masu taɓa mutuncin ƴan uwansu, masu taɓa mutuncin musulmi, musulmai ne ƴan uwansu. Masu kwashe dukiyar musulmai, musulmai ne ƴan uwansu. Masu cin mutuncin musulmai, musulmai ne ƴan uwansu. Masu zubar da jinin musulmai a yau, musulmai ne ƴan uwansu. Ba haka ba ne? Abin ne haka ne. Yau Najeriya da ake ta kashe-kashe, ake zubar da jini, su ake kashe wasu? Musulmai ne ke kashewa musulmai. Ne ke kwashe dukiyar musulmai yan uwansu. Annabi ya ce kuma haramun ne ka taba dukiyar ɗan uwanka musulmi, ka zubar da jinin ɗan uwanka musulmi, ko ka keta alfarman ɗan uwanka wa musulmi. Ta ya za ana wannan kuma Allah ya bar ƙasa ya zauna lafiya?